Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mayya, babi na shida. Abin da ya ɗaure wa Khadija kai shi ne, ganin Audu yana ta wasan shi kamar ma lafiya aka ƙara mashi. Shin ina ƙosan da ta ba shi ko dai bai ci ba? Kai ina, na san zai ci, dole, kasancewar ta san shi ba dai san ƙosai ba. To idan ya ci, mai yasa har yanzu ban ga ya kwanta ciwo ba? Tunani barkatai haka take yi a cikin zuciyarta. Ganin ba ta da amsa ya sa ta ci gaba da shirinta har ta kammala ta tayar da sallah domin an kira. A daidai lokacin da take wannan tunanin Sani yana can ran a hannun Allah. Bai san inda kanshi yake ba saboda tsananin azabar ciwon kan da yake ji. Abokan shi na wajen aiki ganin halin da yake ciki ya sa suka yanke shawarar bari su fito sallar la'asar su kai shi gida. Domin wani kalar abu yake yi kamar mai aljanu yana sambatu. Khadija tana kammala sallar ta jawo takalminta mai ɗan tudu ƙarƙashin gado ta fito ta jawo ɗakinta. Kasancewar Aisha na tsakar gida ta yi mata sallama tare da ba ta saƙon idan wani yaro ya shigo to ya karɓo mata wayarta wajen mai caji, tunda za ta kai dare a can. To shi kenan, Aisha ta amsa mata ta sa kai ta fice. Taɓa baki Aisha ta yi ta ce, mace har mace amma ba hali. Ni wallahi sai yanzu ma na fara zarginta a kan zubewar cikin jikina. Anya matar nan babu sa hannunta kuwa? Bari mu gani, idan ma akwai zan gane. Khadija tana fita gidan suna ta wuce, da shigarta ta rangaɗa sallama. Ai kuwa mutane aka yo mata zuru da idanuwa. Da murmushinta ta ƙarasa ta fara gaishe da mutanen da ke wajen kafin ta ƙarasa ɗakin mai jego. Wata Hansa'u da ke zaune kusa da inda Khadija ta duƙa tsam ta miƙe ta shige ɗakin mai jego. Ke Shafa, ashe ba ki da hankali? Shafa mai jego ta ce, ban gane ba, me ya faru, me na yi? Yanzu ke ki rasa wa za ki gayyata suna sai Khadija ta gidan Mayu? Da sauri Shafa ta yadda ledar hannunta ta ce, na shiga uku. Wallahi ban gayyato ta ba, ni wallahi ban aika mata ba, uban waye ya faɗa mata? A to, ko ma uban waye ya faɗa mata oho, tun da ga shi ta zo, mafita ta rage taki. Ko dai ki ɓoye jaririnki ko kuma wallahi mu dawo maki gaisuwa yauwa. Shafa ta ce, wallahi da kuwa kun ga babban bala'i a garin nan, don wallahi sai na tona mata asiri. Ba zan ɓoye jaririn ba, kuma zan ba ta shi, ku dai ku zura ido, ita ƙaramar 'yar iska ce. Yanda na sha wahalar nan taf ina jiranta ta shigo. Bayan an fito daga sallar la'asar abokan Sani suka tallabo shi kasancewar babu nisa sosai da gidansu. Suka kawo shi gida. Salati Aisha ta rafka tana sallallami. Ɗazu fa ya tafi wajen aiki, oh iko sai Ubangiji. To bari na kira Malam, ku shigo da shi, bari na yi shimfiɗa tsakar gidan kafin Malam ya shigo. Shimfiɗa ta suka kwantar da shi, Aisha kuma ta ɗauki waya ta kira Malam. Daidai lokacin kamar haɗin baki sai ga ƙannen shi sun fara shigowa. Duk wanda ya ga halin da yayan nashi yake ciki sai ya natsu ya dinga kallon shi yana mai jin tausayin shi. Malam ko da ya ji halin da ake ciki bai ɓata lokaci ba, ya yi hanzarin rufe shagon ya nufo gidan. Khadija kuwa tana kammala gaisawa da kowa ta nufi ɗakin mai jego. Ai kuwa mutane suka dinga jiran su ji ya za a kwashe. Da ƙatuwar sallamarta ta shiga ɗakin Shafa, tana hakimce a gado ta amsa har da dariyarta kuwa. Duk da dai ba a gayyato mu ba, ga mu mun zuwa 'yan gayyar soɗi, ta ƙarasa da neman wajen zama. Shafa ta yi dariya ta ce, ku yi haƙuri, kun san jego bai son ganin masu fuska biyu saboda tsaro. Duk da maganar ta ɗan daki Khadija, amma ganin an zubo masa kunnuwa ya sa ta ce, to ai hakan ma ya yi daidai. Amma mutum ya bari ya tabbatar kafin ya faɗa saboda akwai hukuma. Wannan magana da Khadija ta yi ita ta ɗan tsirta tsoro a zukatan wasu da yawa a wajen ba ma Shafa ba. Don haka sai suka fara ɗan fita daga lungun. Ganin haka sai Khadija ta ƙara murmusawa ta ce, ko rowar jaririn ake mana mu tashi mu kama gabanmu? A'a ni na isa, kasancewar bai da lafiya shi ya sa ba a cika ɗaukar shi ba, sai dai a gan shi daga kan gado. Kin ma tuna mani, maganin da Malam Bala ya bayar ban shafa mashi ba, in tashi. Kin san garin namu mayu sun yi yawa, dole sai da amsar magani. Khadija kuwa na jin haka ta tashi zumbur ta ce, to ba ma sai na gan shi ba ƙyale shi, wata rana muna zaune zai kawo talla ko ya zo wasa. Shafa ta yi dariya ta ce, ai kuwa inda rai kamar gobe ne.
Khadija ta zaro 500 ta ba ta, kasancewar Shafa ta shafa maganin a hannunta na dama sai ta karɓa da hannun hagu. Tare da ba wa Khadija haƙuri a kan uzurin hakan. Hajiya Khadija kuwa ta ce ba komai, ita za ta koma sai an jima. Shafa ta kawo danƙo ta ba ta a leda, ta ce ta riƙe wa yara, ta yi godiya ta sa kai ta fice. Sai da ta je tsakar gidan ta ce, to mu mun fito, sai an ku, dama ba zama muka zo ba a hanya muke. Kaɗan daga cikin matan wajen ne suka amsa mata, ta kau sa kai ta fice, tana mai jin haushin rashin samun nasara a zuciyarta. Sai dai ta tabbatar 500 ɗin da ta bayar, matuƙar Shafa ta yi amfani da ita to ba jaririn ba, ita Shafar kanta za ta ba da jininta, ƙaryar iskanci suke su duka. Da wannan tunanin ta nufi hanyar gidansu. A can gida fa jikin Sani ya yi tsananin da bai san wane ne a kan shi ba. Sai sambatu yake yana faɗin za su kashe ni, ku taimake ni za su kashe ni. Daidai wannan lokacin Malam ya shigo a firgice. Halin da ya tarar da Sanin shi ya ƙara ɗaga hankalin shi ya fara salati, mai ya same shi haka? Wallahi Malam ni ma haka aka shigo da shi ban san menene ainihin abin da ya same shi ba. Amma gaskiya ina ganin kamar mayu ne saboda kalar sambatun da yake yi sun yi kama da hakan. A ɗauke shi a kai shi gidan Malam Bala, ina ga zai fi da a je asibitin nan, cewar Aisha. Ito, ke ma kin ce wani abu, ina maman yaran? Ai ka san za ta je gidan suna, daga can ta wuce gidansu. Kin ga, na ma manta, kai Audu, maza yi gudu gidan Malam Lawal ka kira ta, idan ba ta nan ka ƙarasa can gidansu maza. Bari na fita na nemo mota don na san maƙocina ba ya nan. Bai jira cewar Aisha ba ya kama hanya ya fice da hanzari. Aisha ɗaki ta shiga ta nemo wani tsohon tsakin kuka da ta ajiye ta dawo ta nufi gindin murhu. Ledar ta kwance ta watsa a wutar, ko garwashin ba ta tsaya ɗiba ba. Wani ihu Sani ya tare da fara wata irin atishawa wacce ta sa yaran ja da baya. Aisha ta matso da hanzari tana salati tare da faɗin, dama sai da na ce mayu ne, kai Allah dai ya kyauta, bawan Allah wanda babu ruwan shi shi za ku danƙa. Ganin haka ya sa Aisha ta ce wa Zuwaira ta yi gudu ta kira Malam. Da hanzari yarinyar ta fita kasancewar tana da raunin zuciya sosai ya sa zuwa lokacin ta fara kukan ciwon ɗan uwan nata. Ta duba ko ina bata hango Malam ɗin ba, hakan ya sa ta shigo gidan da gudu ta ce bata gan shi ba. Ɓangaren Audu da gudu ya shiga gidan su Shafa, inda ya tarar da gidan cike da 'yan suna. Don haka ya samu wata maƙociyarsu ya tambaye ta ko innarsu ta zo. Ta ce eh ta zo don ba ta daɗe da fita ba ma. Kafin ta ƙara cewa wani abu ya ƙara bazama da gudu ya fita cikin gidan. Sai gidan su Baba don Malam ya ce idan ba ta nan to tana can. Khadija tana shiga ta tarar da mahaifiyarta da matan yayunta a zazzaune a rumfar babar suna fira. Kasancewar lokaci-lokaci sukan yi hakan. Domin zaman lafiya suke yi a gidan ba ka jin rigimar komi tsakaninsu sai wanda ba a rasa ba. Bayan sun kammala gaisawa da kowa ta maida akalar gaisuwar tata wajen mahaifiyarta. Da fara'arta ta amsa har tana tambayar ta, ta rabu da ganin Sani, yana nan kuwa? Babarmu kin san Sani dai da zuciyar neman na kai, baya wuni gida, idan babu makaranta akwai wajen aiki, shi ya sa yanzu sai ku daɗe ba tare da kun gan shi ba. To ina sarakan yawon yau ban ga ƙeyar kowa ba ko suna makaranta? Kafin Khadija ta ba ta amsa Audu ya shigo da gudu cikin gidan wanda ganin shi ya sa gaban Khadija bugawa da ƙarfi. Don wallahi ba ta yi tsammanin shi zai zo ya faɗa mata saƙon da take jira ba. Don ita ta ɗauka yana can kwance. Da ƙyar ta yi ƙarfin halin faɗin, kai Audu, lafiya kake wannan gudun haka? Yana haki na gudun da ya sha ya ce, babanmu ne ya ce na kira ki, yayanmu bai da lafiya, an dawo da shi daga wajen aiki yana ta sambatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duka mutanen wajen suka ɗauka. Yayin da mahaifiyar Khadija ta ce su ma ba za a bar su ba, bari su taho. Khadija ba ta tsaya jiran kowa ba ta ja hijabinta ta fita da sauri yayin da Audu ya biyo bayanta. Sun karya kwanar da za ta sada su da gida Khadija ta ce, kai Audu ina ƙosan da na baka ɗazu? Cikin sauri ya ce, ai yayanmu ne ya cinye sai ya siyo burodi ya bani. Hannu Khadija ta ɗora a kai za ta kurma uban ihu sai ta tuna ai a layi take, bugu da ƙari ga malam can kwanar gabansu yana tahowa shi ma da wani irin sauri. Kusan tare suka shiga gidan da malam a daidai lokacin da Sani ya furta la ilaha illallah sayyidina Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga haka jikin shi ya saki gaba ɗaya, duk wata gaɓa ta jikin shi ta daina motsawa.
Aisha da ke tsaye kusa da shi ta yi saurin durƙusawa ta fara jijjiga shi, daidai isowar Khadija da Malam. Sai dai duk iya yanda suke girgiza shi da kiran sunan shi bai tashi ba, hakan ke nuna lallai rai ya yi halin shi kenan. Ƙara Khadija ta saka ta yanke jiki ta faɗi a some, yayin da Aisha ta yi kanta da gudu tana ƙoƙarin tashin ta. Sai dai kasancewar ita ma bata cika lafiya ba, ta kasa hakan. Kallon yaran ta yi da suka fara kuka, dukansu gwanin tausayi. Za ta yi wa Zuwaira magana a kan ta kawo ruwa a fesa mata. Da sauri ta ɗebo ruwan a randa ta kawo, Aisha ta yayyafa mata. Malam yana kan gawar Sani, kwata-kwata ya kasa tantance shin ina yake, sama yake, ƙasa yake, shi dai bai sani ba. Wanda hakan ya kawo mashi kasa motsa jikin shi, ya ƙame waje ɗaya. Sai da Khadija ta farfaɗo suka ɗunguma suka koma wajen Sanin, sai dai ganin halin da Malam ɗin yake ciki shi ne ya tsinke zuciyarsu. Aisha ce ta yi ƙoƙarin taɓa shi, don Khadija tana ɗauke wajen Sanin tana ci gaba da girgiza shi. A firgice Malam ya kalli Aisha, domin komawa ya kamar wanda yake bacci, ya yi wani mummunan mafarki. Malam, sai dai mu yi haƙuri, mun rasa Sani shi ma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ƙarasa da wani sautin kuka mai ban tausayi. Daidai lokacin iyalan gidan su Khadija suka shigo. Ganin yaran gidan na kuka suka fara tambayar lafiya. Aisha ce ta yi ƙarfin halin ba su amsar abin da ya faru. Salati suka ɗauka baki ɗaya don sai a lokacin suka kula da gawar Sanin da Khadija ta rungume tana kuka sosai. Kafin ka ce kwabo labarin rasuwar Sani ta karaɗe dukkan wannan ƙauye nasu, kasancewar Sani yaro ne matashi, wanda kowa nashi ne ga biyayya, masu rabon su gan shi duk sun gan shi ɗazu da safe. Kuma lafiya ƙalau ya fita daga gida, duniya kenan, mai rai baƙon duniya. Allahu ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka ji ƙan magabatanmu, amin amin ya Allah. Kasancewar ba dare ba ne ya sa aka fara ƙoƙarin shirya shi domin a kai shi gidan shi na gaskiya. Khadija baƙin cikin da ke zuciyarta ba ya misaltuwa. Domin kuwa yadda take jin haushin ogansu kamar a ce ba kowa gidan ta kira shi ta zage shi tas. Ga shi nan a kan maita ta rasa yaronta babba namiji. Kuma har yanzu ta ƙi yin arzikin da take so ta yi a kan maitar. Irin wannan tunanin su ne birjik a cikin zuciyarta, shi ya sa kukan nata ya tsananta sosai. Yayarta Salaha ta zo, tun da aka buga mata waya, kasancewar daga Kuceri zuwa Wanzamai babu nisa sosai, a ƙafa ma wasu na zuwa. Yayar tata baiwar Allah. Kaf cikin yaran mahaifiyarsu ita kaɗai ce ba ta maita. Duk yadda 'yan uwan suka so saka ta a harkar ta ƙi yarda da hakan, ta ce babu ruwanta. An riga an yi wa gidan tambari, shi ya sa suka kama maitar, amma asalin maitar mahaifinsu shi ne yake yi. Amma mahaifiyarsu babu ruwanta, kuma kaf yaran ba ta san suna yi ba. Saboda dukkansu maza ne suna da iyalai, Khadija kuma aure take yi ba zaune suke tare ba. Kuma ba ta taɓa ganin an kawo mata ƙarar wani cikinsu a kan haka ba. Sai dai ta san ana ce ma gidan gidan mayu. Hakan ya sa ba ta mai da hankali a kan ta yi bincike ta gano gaskiya ne ko ƙarya ba. Wannan kenan. Duk yadda kuke tunanin hankalin Khadija ya tashi to ya fi nan. Domin kuwa ban da baƙin cikin rasa yaronta har da baƙin cikin da shugabansu ya banka mata. Domin kuwa ranar da Sani ya rasu da dare tana zaune tana tunani da kuka yayin da mutanen ɗakin suke bacci. Sai dai kawai ta ji ana zan sha ruwa. Ta firgita sosai, shi ya sa cikin hanzari ta ɗebo ruwan ta kawo ta zuba a ƙwaryar. Sai dai dukkan wannan abin da ta yi yayarta Salaha tana kallon ta, domin ita ma ba wani nauyin bacci gare ta ba. Wato shugabansu yana nufin sai ta ƙara kawo wata kurwar a wannan satin, banda baƙin cikin shanye jinin yaronta ba za a bar ta ta ji da ɗaya ba. To a wannan karon ta shirya tsaf domin ta yi fito na fito da dukkan wanda yake cikin ƙungiyar in dai a kan yaranta ne. Kuma maitar daga yau ta daina, duk abin da za su yi su yi, ba uban da za ta ji shakka. Ire-iren waɗannan tunanin su suka hana ta samun bacci da daren. Da safe ta tashi da ƙunci sosai, yayin da Salaha ta yanke shawarar idan aka yi addu'ar uku, za ta bai wa 'yar uwar tata shawara idan har za ta ɗauka ta haƙura da wannan baƙar sana'a. Yayun Khadija maza duka babu wanda bai shigo ya yi mata gaisuwa ba. Mamman shi ne na ƙarshen shigowa, shi ne kuma ya buƙaci ganin Khadija a zaure. Don haka mayafi ta rufa ta fita ta same shi. Ga ni yaya, lafiya dai ko? I to lafiya ba lau ba. Ɗazu ne muna zaune a rumfar karɓar gaisuwar nan.
Na ji ana gulmar ai ke kika cinye kurwar yaronki, saboda an ce mayu ne suka kama shi. To masu saurare, bari mu dakata.